Azwajahu, sai ya nemi izinin matansa. Ay yumarrida fi baiti Aishata, cewa ya yi jiyarsa a ɗakin Nana Aisha. Fa azina lahu, sai suka yi izini a gare shi. Walamma ta'azzara alayhi al-khuruj ila salati, yayin da fita wajen sallah ya wuyata gare shi. Qala, sai manzon Allah ya ce, muru Aba Bakri, ku umarci Abubakar, falyusalli fin nasi, ya yi wa mutane sallah. Akhir khutbatin lirrasuli, ƙarshen huɗubar manzon Allah. Lamma sami'atil ansaru, yayin da mutanen Madina suka ji, bishtidadi maradihi, tsanantar rashin lafiyar manzon Allah, ijtama'u fil masjidi, sai suka haɗa masallaci. Fa'alima annabi sallallahu alaihi wa sallama bi ijtima'ihim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san wannan taruwar tasu, wa shafaqa bihim, da tausayawarsa gare shi. Fa kharaja alaihim, sai ya fito zuwa wajensu, ma'sumar ra'si, kansa babu rawani, ya khuttu bi rajlaihi, yana takawa da ƙafafuwansa, muttaki'an ala Aliyin wal Fadli, ya dafa Ali da Fadlu, wal Abbas amamahum, Abbas yana gabansu, hatta jalasa, har ya zauna, fi asfali mir'atil minbari, a matattakalar mimbarinsa ta farko. Thumma khataba fin nasi, sannan ya yi huɗuba a cikin mutane. Huɗubata, huɗuba, minha qawluhu, yana daga abin da ya faɗa a cikinta. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, balagani annakum takhafuna min mauti nabiyyikum. Labari ya zo min cewa ku kuna tsoron mutuwar annabinku. Hal kullida nabiyyun qabli, shin kuna da labarin an bar wani annabi ne da ya zo kafin ni? Fi man ba'asallahu, a cikin annabawan da Allah ya aiko. Fa uqallida fikum, bare ni ma bar ni a cikin ku. Ala, ku faɗaka, inni lahiqun bi rabbi, ni zan sadu da Ubangijina, wa innakum lahiquna bi, kuma za ku biyo ni. Wa usikum bil muhajirin al-awwalina khairan, ina yi muku wasiya da kula da mutanen Makka da farko. Wa usil khalifata ba'dahu bil ansari khairan, kuma ina yi wa khalifa wasiya ta alkhairi da kula da mutanen Madina. Wa an yaqbala min muhsinihim, ya karɓi aikin wanda ya kyautata a cikinsu. Wa yatajawaza an musi'ihim, kuma ya yi rangwame ga wanda ya munana a cikinsu. Wafatin Rasuli sallallahu alaihi wa sallama, wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tuwuffiya sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wafati yawmal isnaini, ranar Litinin, as-sabi ashara min Rabi'il Awwal, 12 ga watan Rabi'ul Mauta wa sallaba sayfahu, sai Sayyidina Umar ya zara takobinsa. Wa tawa'ada man yaqulu mata Rasulullahi, ya kurarin cewa za ya kashe wanda ya ce manzon Allah ya rasu. Wa kana Abubakar ghaiba, a lokacin Sayyidina Abubakar baya nan, fi hawa'i madinati, ya tafi gona. Falamma ja'a, yayin da ya dawo, dakhala ala Nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa khala'a an wajhihi, sai ya buɗe fuskarsa, fa qabbalahu, sai ya sumbace shi, wa baka, sai ya kuka irin na zubar da hawaye. Summa kharaja ala nasi, sannan ya fito wajen mutane. Faƙala, sai ya ce, ku faɗaka. Man kana ya'budu Muhammadan, duk wanda ya kasance yana bauta wa Ubangiji saboda ganin Annabi Muhammadu, fa inna Muhammadan qad mata, haƙiƙa Annabi Muhammad ya koma ga Allah. Wa man kana ya'budu Allah, kuma duk wanda ya kasance yana bauta wa Ubangiji, fa inna Allah hayyun la yamutu, haƙiƙa Ubangiji rayayye ne baya mutuwa. Summa tala qawluhu ta'ala, sannan ya karanta faɗarsa madaukakin sarki: Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Shama'iluhu, ɗabi'unsa, wa sifatuhu, da siffofinsa, wa mu'jizatuhu, da mu'jizozinsa. Ittasafa sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sifantu bi jami'i sifatil kamali, da gaba ɗayan siffofin cika, alhamidati, ababen godewa. Wa kana ashaddan nasi haya'a, ya kasance mafi mutane tsananin jin kunya, wa aksarahum adaba, kuma mafi yawan su ladabi. Washtahara baina qaumihi, ya shahara tsakanin mutanensa, bin nazahati, da kyawawan halaye, wal ƙarami, da girma, wal zaka'i, da kaifin hankali, wat tawadu'i, da kaskantar da kai, amina, amintacce, wafiya, mai cika alƙawari, afifa, mai kamewa. Sifatuhu, siffofinsa. Kana ahsanan nasi khalqa, ya kasance mafi mutane kyan halitta, jamilar surati, mai kyan sura, abyadal launi, mai kyan launi, mushraban bi humratin, abin cuɗanyawa da jaja-jaja, aqnatal ainaini, mai gada-gadan idanuwa, aqnal anfi, mai maɗaukakin karan hanci, asiral khaddaini, mai sauƙin kundukuki, qassal lihyati, mai kaurin gemu, raƙal kaffaini, mai yalwar tafuka, taluhu alaihi simal waqari, alamomin nutsuwa suna bayyana a gare shi, wal haibati, da kwarjini. Wa kanatir ra'ihatu tayyibatu sifatuhu, ƙanshi mai daɗi ya kasance sifarsa ne, wa in lam yamassa ɗiba, ko bai shafa turare ba. Ba'du mu'jizati sallallahu alaihi wa sallama, sashin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu'jizatuhu kasiratu, mu'jizojinsa suna da yawa. Minha alqur'anu, Alqur'ani ya Da bubbugowar ruwa min baina asabihi, daga tsakanin yan yatsunsa.
Wa taqsiru
ta'ami, da yawaitar abinci, bi barakatihi, da albarkarsa, wa du'a'i, da addu'arsa, wa shifa'ul marda, da warkar da marasa lafiya, wa zawil da ma'abota cututtuka daban-daban.
الدرس الخامس والثلاثون.
Afwa.
Darasi na 35 kuma shi ne ƙarshen wannan littafi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Zaujatu sallallahu alaihi wasallam.
Al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani. Almaki almadani.
Hashimi al-Qurashi,
ya mijin Aishatu,
kai nake so na gani.
Na kira sunanka Khaliƙi, dukkan wakati kana cikin sha'ani. Wallahi ni kan lamarinka karfata ainihin ba na tani. Hasbunallah jalla wa azza, abunka na tare gani.
Almaki almadani, Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Wahidin al-musawwiru, kai ne ka surantan jasadi. Kai ka so nake na fasuwa a koda yaushe, ka san adadi. Kai ka yo min naimoni a kullum ina samun madadi. Kai nake kai wa bukatu, Rabbana, ni ban da wani.
Almaki almadani, Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Jama'a, albishirinku, sai ku ce min gora fari. Gani na hau doki ina ta sukuwa ni a gari. So nake ku biyo ni domin ku amsa min shi'iri. Zan yaban Mahamudu wanda nake so na gani.
Almaki almadani, Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Rabbana yi salati ga shugabanmu Abu Zahra, matattarar rahamar Allah, mijin Aisha angon kubra. Salatin Allah ya yi yawa har ma ya wuce adadin masara. Ali da sahabu da waliyai da sa sitiri.
Almaki almadani, Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Ya madubin shirya Mustapha al-Arabi, ya madafar bayi, kai nake wa ladabi, kai nake wa salati, ya gare ni ya zama talabi. Rabbana yanayi maka a gare mu ko yayi izini.
Almaki almadani, Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Assalamu alaika ya sirkin Abubakari, mai gida ga Talhatu, mai ceto ranar ashari. Akan ka za a yi tambaya in an je cikin kabari.
Wanda ya amsa tambaya zai shiga jannatul adni.
Almaki almadani Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Ga igiyar Ubangiji da take kaiwa ga gaci, ga shakhsiya guda ɗaya da ba ta yashashen furci. Dukkanin halitta alfarmar ka take ci, kai a duniya cikinta, Rasulu kowanne zamani.
Almaki almadani Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Mai sananiya son ka nake a ko'ina kai nake batu. Taron da ya hofanta da kai taro ne na matattu. Kai ne dai mai yin shaida a ran kiyama ga halittu. La ilaha illallah, manzon Allah kula da
Almadani Hashimi.
Dole ne in ta bayanin wanda ta'ala ya faɗa, wanda dukkan muminai ko yaushe shi sun ka faɗa. Da za a tare duk matsayi na halitta a harada, nasa dai manzon Allah sai ya rinjaye su dukkanin.
Almaki almadani Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Dole ne in ta jinjina ga wanga shugaba na gari, dare da rana ni ta yabansa ya ije dukkan haɗari. In ka karanci tarihinsa tun farkon al'amari, za fa ka ƙara taslimi ga manzon Allah almadani.
Almaki almadani Hashimi al-Qurashi, ya mijin Aishatu, kai nake so na gani.
Ya Allah na tuba duk laifin da na
aikata, albarkar mijin Khadija, ya Allah ka gafarta. Ya Allah na tuba duk laifin da na aikata, albarkar mijin Khadija, ya Allah ka gafarta.
Allah yo salatinka da salami gun Rasulallah, mai inna fatahna laka, jagoran anbiya'ullah. Sa ahalin sar da sabbai har ma auliya'ullah. Shekh Tijjani Barhama, shehun nan ɗariƙata. Fi kaladi ina kuka aiki na da na duba, sai in ga na yi sakaci ni ban aiki ba mai kyau ba. Don haka yau mijin Maimuna ni kam shi na sa a gaba. Ya Allahu, dan girmansa zunubai na ka gafarta. Idanu, kunnuwa da baki duk sun yi wa ayyukan ɓarna. Manzan Allah kashiful kurabi ya sanyin idanuwa na. Kai ne rahamar Ubangiji na, gani gaban ka annabi na. Ni tuba nake ga Allah, to kai ne wasilata zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu.
Wanda ya tare kudura, shi yayyo na adabani, kuma ya san ranar ajali. Zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu.
A yau makaranta ta Shehu na Arzan tana raya wannan ɗan Mustapha, da almajirai manya har makanana suna raya wannan daren Mustapha. Akan yin karatu na Ƙur'ani ne